جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
1 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 10 miladiya 2021 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da bayani wurin lalibe da gano hanyoyi na fita daga cikin halin da muka tsinci kanmu a ciki na kuncin rayuwa da taɓarɓarewar tsaro da zaman lafiya. Ya ku ‘yan uwa muminai, babu abin da zai ƙwace mu daga waɗannan al'amura sai mu koma mu duba mai kyau, mu natsu, mu bincike mai zurfi, mu gano dalilan da suka jefa mu a cikin wannan hali, sannan mu nemo hanyar fita daga irin wannan hali. A cikin huɗubobi da suka gabata, gwargwadon iko an yi bayani game da dalilan da suka jefa mu a halin da kuma hanyoyin da za mu bi don fita daga cikinsu. Wanda daga cikin hanyoyin fita daga cikin waɗannan matsanantan halaye da muka tsinci kanmu a ciki, to akwai yawaita addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Mun sani addu'a yana da tasiri ƙwarai da gaske wurin jawo amfani da kuma tunkuɗe cuta ga wanda ya yi addu'a ɗin. Matsayin addu'a a addinin musulunci matsayi ne mai girma, matsayi ne mai daraja, matsayi ne maɗaukaki. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar masu yawan yin addu'a, yana ƙaunar masu yawan kiran shi, suna roƙon shi neman biyan bukatu, ya ba su daga albarkatu da alkhairansa, ya kuma tsare su daga fitintinu da sharri na dukkan wani mai sharri. Ya ku ‘yan uwa muminai, ni da ku baki ɗaya, mu tare mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matukan jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Wannan addu'ar, ya ku ‘yan uwa masu albarka, da irin wannan matsayi da daraja, da irin wannan tasiri da ɗaukaka da ke tattare da ita, to mu sani cewa ita addu'ar to fa ba ta samun wurin karɓuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki sai idan an cika sharuɗan yin addu'a ɗin. Bayan an cika sharuɗan wanda mun yi bayanin su a baya, sai kuma an bi matakai da hanyoyi na kamun kafa domin addu'ar ta samu shiga a wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin addu'ar mu ta samu karɓuwa a gare shi. Daga cikin waɗannan hanyoyi da za mu bi don kamun kafa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, don addu'o'inmu su samu karɓuwa, mu samu canji mai kyau daga hali na kuncin rayuwa da taɓarɓarewar tsaro zuwa ga hali na wadata da walwala da sakewa da kuma aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga cikin irin waɗannan hanyoyin mun ja huɗubar da ta gabata. Hanya ta farko, ya zama wajibi in za mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki, to mu zama masu magiya da marairaicewa, sannan kar mu zam cikin gaggawa, kar mu zam masu ƙosawa da neman biyan buƙatar mu da muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana. Ya ku ‘yan uwa muminai, abu na biyu shi ma mun ji shi a huɗubar mu da ta gabata, shine kaskantar da kai da nuna kasawa da gazawar mu da kuma raunin mu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin ya tallafa mana, ya karɓi addu'ar mu, ya biya mana bukatunmu, ya yane ya mana damuwar mu, ya kuma kai mu zuwa ga abin biɗar mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, hanya ta uku cikin hanyoyi na bi da kamun kafa ga Allah Maɗaukakin sarki don samun karɓuwan addu'o'inmu shine mu zan masu gaske, da gaske muke addu'ar, mu zan masu yi kuma da tsarkin niyya, tsakaninmu da Allah muke yi, babu wani abu na riya a ciki, babu wani abu na ƙoƙarin jiyarwa a ciki, ya zan kuma abin da muke faɗa har zuciyarmu abin da ke cikinta kenan. Ya zama wajibi mu kula da wannan. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi umarni da hakan. Mu duba aya ta 14 a cikin suratu Ghafir. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuna masu tsarkake shi da addini, kuna masu tsarkake shi da bauta da ibada da addu'a idan kun tashi. Mu tsarkake Allah Maɗaukakin sarki a wurin addu'ar mu, mu tsarkake shi a wurin bautar mu, mu roƙe shi da zuciya mai ikhlasi, mu roƙe shi da zuciya mai gaskiya, da gaske muke yi, abin da muke faɗa da bakinmu shine a cikin zukatanmu. Kai Ba ma wai iya muminai ba kadai, har kafiri idan ya tsantsance addu'arsa, ya kaskantar da kansa, ya gasgata abin da yake roƙon Allah, kuma ya ce babu wanda zai iya bashi sai Allah, Allah maɗaukakin sarki yana bashi wannan abu. Dan ya tsarkake Allah a cikin roƙon, sannan kuma ya gasgata a cikin ran shi babu wanda zai iya bashi abin da yake nema ko ya tunkuɗe masa abin da yake tsoro in ba Allah maɗaukakin sarki ba. Allah ya sani idan ya bashi zai koma kafirci, amma tun da ya yi ikhlasi ya kuma roƙi Allah da gaskiya a cikin zuciyarsa, sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi abin da yake nema ko kuma ya yaye masa damuwar da ya faɗa a cikinta. Mu kalli aya ta 65 a suratul Ankabut. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa su kafirai idan suka shiga cikin kwale-kwale jirgin ruwa, suka ga ta fara tambal-tambal, wannan jirgin ruwa ya fara tambal-tambal zai kife da su, sai su koma suna kiran Allah maɗaukakin sarki, suna tsarkake shi da kira da ibada da roƙo shi shi kaɗai. Amma yayin da Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su, ya tsamar da su, suka ji sun taka tsandauri, sun taka tudu, sai su koma suna yin kafirci, suna haɗa Allah maɗaukakin sarki da waninsa a wurin bauta, suna yin shirka. Allah maɗaukakin sarki ya ce to shikenan, su butulce wa ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya musu ɗin, sannan su kafirce, su ji daɗin su na ɗan wani lokaci, da sannu za su sani idan suka haɗu da Allah maɗaukakin sarki. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Luqman, mu duba aya ta 32, yake cewa idan wani abu na igiyar ruwa da iska suka kaɗa ya zo ya lulluɓe su gabaki ɗaya a cikin ruwa ɗin, suka ga cewa lallai abin da suke kai na kwale-kwale ko jirgin ruwa zai kife da su, za su nitse, za su halaka, sai su koma ga Allah maɗaukakin sarki shi shi kaɗai, suna roƙonsa, suna neman agajinsa, suna neman ya kuɓutar da su. Amma yayin da Allah ya tsamar da su, ya kuɓutar da su zuwa ga tudu, a cikinsu akwai wanda yake takaitawa, yake komawa kan abin da yake kai na sabo, yake kin bin Allah maɗaukakin sarki kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni. Babu wanda yake bijirewa ayoyin Allah, yake musanta su da ƙaryata su, sai mutane waɗanda suke masu girman kai, masu ɗagawa da isa da ƙasaita, sai tatattun kafirai. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Haka Allah ya faɗa idan muka duba suratu Yunus aya ta 22 zuwa aya ta 23, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi bayani irin wannan. Ya ce Allah shi ne wanda yake gudanar da ku a tafiye-tafiyenku da kuke yi, a lokacin da kuke tafiye-tafiyen nan akan tudu ko lokacin da kuke tafiye-tafiyen nan a cikin ruwa, har sai idan kun shiga ruwan, kun shiga cikin kwale-kwale, aka Allah ya aiko da iska mai daɗi ta riƙa kaɗa kwale-kwalen, tana aina auna shi, tana saita shi, tana kora shi irin direction da wujihar da kuke so ku fuskanta, kuka samu natsuwa cewa ba matsala. Ana cikin haka sai wata iska goguwa mai ƙarfi mai murɗiya ta taso da ƙarfin tsiya ta murɗa, sannan wannan kwale-kwale naku ya fara samun matsala. Ku fara jin cewa akwai alamun igiyoyin ruwa sun haɗe, kuma za ku kife, za ku halaka. A wannan lokaci idan mutane da ke cikin irin wannan kwale-kwale suka gane cewa duk wata hanya da za su bi su tsira an kewaye su, wannan hanyar babu hanyar da za su bi su kuɓuta ko su tsira daga wannan halaka da suke ganin ta tabbata ta gama. A wannan lokaci sai su koma suna kiran Allah, suna roƙon shi, suna masu ikhlasi, suna kaɗaita shi da kira da roƙo da neman ya yaye musu bala'i, da neman ya tseratar da su, ya kuɓutar da su. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce amma kuma suna cewa idan Allah ya kuɓutar da mu, ya tsamar da mu, lallai za mu zam cikin bayansa masu godiya akan abin da ya mana na ni'ima. Amma yayin da Allah maɗaukakin sarki ya tsamar da su, ya kuɓutar da su, shikenan sai su fada cikin ƙasa, sai su shiga gari, su kama ɓarna, suna yin ta'addanci, suna aikata ayyukan sabo wanda ke lalata duniya ga baki ɗayanta, suna yin wannan zalunci ba bisa haƙƙi ba. Allah ya ce ya ku mutane, ku sani wannan zalunci da kuke yi takaitacce ne a kanku, Ba kwa zaluntan kowa sai kawunanku, kuma wani abu ne Allah ya ara muku na ɗan wani lokaci na jin daɗi na duniya ƙurarre wanda yake takaitacce, sannan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki za a mayar da ku, sannan zai ba ku labarin ɗaukacin abin da ku kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya da kuka yi. Bayan an ba ku labari, ba wai iya labarin ku ji ba kenan, a daga jin abin labarin abin da ka aikata, kai ka san ina ya fi cancanta da dacewa da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kun ga a cikin waɗannan ayoyi Allah mabuwayi da ɗaukaka ya nuna har kafirai ma butulallu da suke butulcewa ni'imar Allah Maɗaukakin sarki, suke ƙin yarda su bauta masa shi kaɗai, idan suka shiga matsatsi suka kira Allah shi kaɗai, suka tsarkake zukatansu da wannan kira da roƙo, Allah Maɗaukakin sarki yana biya musu buƙatunsu. Idan za mu roƙi Allah, mu tsarkake shi, mu gasgata abin da muke roƙon shi da gaske muke yi, ko mu cire dukkan wani girma namu da wani ƙarfi da wata dabara da wata hila ko wayau namu, mu sani cewa babu abin da zai ƙwace mu sai Allah. In muka yi wannan, to mu jira mu ga sakamako daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. In har kafirai za su yi irin wannan, Allah ya yaye musu damuwa, ina ga mu bayinsa muminai? Idan muka yi wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai yaye mana dukkan damuwa da muke ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Sa'ad dan Abu Waqqas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito wani hadisi wanda yake cewa lokacin da aka zo Fathu Makka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo garin Makka, ya ba da aminci akan kowa, ya ce dukkan wani musulmi, dukkan wani mutumin Makka mushiriki da ya shige gidansa ya kulle ƙofa ya tsira. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Duk wanda ya je ya shiga ɗakin Ka'aba ya kuɓuta, ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da kafofi da hanyoyi na kowa ya kuɓuta, amma akwai wasu mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce waɗannan mutane guda huɗu da wasu mata guda biyu, ya ce ko a ina aka gansu, ko me suke ciki, a kashe su, domin cutarwa da suka yi wa Allah da manzonsa ya isu. Annabi ya ce ko da kun gansu suna makalkale da labulan ɗakin Ka'aba, to ku kashe su. Waɗannan mutum huɗu akwai Ikrima ɗan Abu Jahal, akwai Abdullahi ɗan Khatal, akwai Makisu ɗan Subaba, akwai Abdullahi ɗan Sa'ad ɗan Abisar. Lokacin da shi ko Abdullahi ɗan Khatal an same shi yana riƙe da ɗakin Ka'aba, wannan labule na ɗakin Ka'aba ya kama ya makalkale, amma duk da haka ba a bar shi ba. Sai da aka samu wasu jarumai, wasu sadaukai, wasu gwaraza cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matasa. Aka samu Ammar dan Yasir, aka sami Sa'id dan Hurais. Waɗannan mutum biyu suka afka mashi. Da suka afka mishi, sai shi Sa'id dan Hurais yayi gaggawa, dan ya fi Ammar ƙuruciya, yayi gaggawa shi ya same shi, ya sare wuyansa, ya kuma kashe shi har lahira. Shi ko wancan Makisu ɗin ɗan su babata, mutane ne suka same shi a kasuwa, ya je cin kasuwa, a cikin kasuwar aka kashe shi. Shi ko Ikrima ɗan Abu Jahal barin gari yayi, ya kama hanya zai gudu, ya shiga kwale-kwale. Da ya shiga wannan kwale-kwalen, sai kwale-kwale ya fara tangal-tangal, ya fara tambal-tambal kamar zai kifa da su. A daidai wannan lokaci waɗanda ke cikin wannan jirgin ruwa suka ce tabbas babu abin da zai ƙwace mu sai tsarkake Allah Maɗaukakin sarki da kuma nuna gaskiyar buƙatuwa zuwa gare shi da roƙon shi akan ya yaye mana wannan bala'i. A nan take Ikrima ɗan Abu Jahal ya sa a ran shi ya ce in ko har tsarkake niyya ita za ta zam sanadi na in kuɓuta daga wannan halaka da zan yi a cikin ruwa, to ya Allah ka sani na yi maka alkawari, in har ka kuɓutar da mu, na yi alkawari zan je in kama hannun manzanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in mishi mubaya'a, in kuma shiga addinin ka ya Allah. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ji wannan roƙo, ya kuma amsa, ya kuɓutar da su. Ikrima ɗan Abu Jahal ya kuma je cika alkawarinsa, ya miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cappa, ya kuma karɓi musulunci, musuluncinsa ya inganta. Wanda shi Ikrima ɗan Abu Jahal yana cikin waɗanda suka yi sanadi na a zo Fathu Makka ma, domin yana cikin waɗanda suka fita suka ba da kariya, suka ba da gudunmuwa, suka ba da makamai, suka ba da sojoji domin a afkawa wata ƙabila cikin ƙabilun Larabawa da suke da alkawari na ƙawance Da amintaka tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin sharuɗan da aka gindaya a wurin sulhul Hudaybiya shine za a tsagaita wuta tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ko mushrikan Makka na tsawon shekara 10. Su mushrikan Makka ba za su yaƙi Annabi ba, ba za su yaƙi wanda ke tare da Annabi ba, koda da ƙawance da abota ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yaƙi mushrikan Makka ba, ba zai tallafa ko ya taimaka ko ya yaƙi waɗanda suke tare da mushrikan Makka ba, koda da amintaka ko abota ne. Amma shi Ikrima ɗan Abu Jahal da shi da wasu abokansa suka je suka tallafa ma wata kabila da ke faɗa da wata kabila. Waccan kabilar tana da ƙawance da su Ikrima da mushrikan Makka, wannan kabilar tana da amintaka da ƙawance da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yaƙe su. A ƙarshe suka je suka kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a garin Madina. Aka samu tsoho dattijo ya zo ya yi kuka a gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi irin cutarwa da zaluncin da irin su Ikrima suka ba da dama aka yi musu. Ya ce, shin akwai mai iya taimaka mana? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, koma garin ku, an taimake ka, an gama. Wannan shi ya zama sanadi na a shirya wannan runduna, gagarumar runduna wacce Larabawa bata taba ganin runduna mai ƙarfi da sabati da manufa irin shi ba. Aka kuma doshi Makka, aka buɗe Makka ta zama garin musulunci. Ikrima yana cikin waɗanda suka jawo wannan fitina. Annabi ya halasta jininsa, ko a ɗakin Ka'aba aka gan shi a kashe shi, amma da ya kaskantar da kansa ya roki Allah ubangijinsa, sai Allah ya kuɓutar da shi a ruwa, ya kuma tsare masa jininsa har ya samu dama ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya musulunta, ya kuma yi mishi mubaya'a, sannan musuluncinsa ya kyau. Ya ku ƴan uwa muminai, idan muka kalli wannan akwai darasi kenan. Lallai in za mu roki Allah mu kaskantar da kawunanmu, in za mu roki Allah mu gazgata abin da muke nema a wurin Allah, in za mu roki Allah mu sauka daga dukkan wani matsayi ko wani mukami, in za mu roki Allah mu ajiye dukkan wata dabara ko wayo ko wata hila da muke jin muna da ita, mu miƙa komai ga Allah, shi zai mana, mu jira mu ga irin sakamakon da Allah zai bamu. Dukkan wannan abubuwan da ke faruwa a yau na tirka-tirka na tsaro, yaƙi ci yaƙi cinyewa, mu ne ba mu so ya ƙare ba. Idan muka so ya ƙare, wallahi zai ƙare. Kuma waɗannan hanyoyin su ne kaɗai za mu bi wannan halin da muke ciki mu fita daga cikinsa. Amma idan har ba haka ba, to sai dai wani abin ya lafa a wani wurin a wani lokaci, ya kuma sake ɗagawa a wani wurin a wani lokaci. Allah ka tsare mu. Ta yiwu ma dukan mu ƙarshe in ba mu koma ga Allah ba, da waɗanda ke bijirewan da waɗanda ke nagari ɗin, dukan mu a cikin mu da yawa a samu waɗanda wannan zai zama shine sanadiyan wucewansu, ya zama sanadiyan zubewan jininsu. A samu a cikin mu, kila ma ni mai maganan ko kai mai sauraron, a samu ɗaya daga cikin mu zai wuce. Amma idan muka bi wannan hanyar, wannan labarin zai zama labari wallahi, wannan halin zai zama labari wallahi. Amma mu koma ga Allah, mu gazgata Allah, mu gazgata addu'ar da muke yi, mu yarda ba mu da tsumi, ba mu da dabara sai ga Allah maɗaukakin sarki. Mu jira mu ga irin gudunmuwa da tallafi da taimako da agaji da ɗauki da Allah maɗaukakin sarki zai kawo mana. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin waɗannan hanyoyi da za mu bi don kamun kafa saboda addu'o'in mu su samu karɓuwa a wurin Allah Ubangijinmu, akwai kaskantar da kai da kuma halarto da zuciya a lokacin da ake addu'a ɗin. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki kuna masu sakankancewa da yaƙinin cewa Allah zai karɓa musu, zai karɓa muku. Ku sani Allah maɗaukakin sarki baya karɓan addu'a daga zuciyar da take rafkananniya ga falalliya. Abin da kake faɗa daban, inda zuciyarka take daban. A karmi haka. Duk da cewa wasu malamai cikin malaman hadisi sun raunata wannan hadisin, sai dai saƙon da yake isarwa saƙo ne a fili a bayyane. Idan ka tsarkake zuciya, ka roki Allah maɗaukakin sarki da tsarkin niyya da gazgatawa da kaskantar da kai da halarto da zuciyarka, Allah zai karɓa maka. Ya ku ƴan uwa muminai, halarto da zuciya a lokacin da ake addu'a yana cikin mafiya ƙarfi na dalilai da ke sa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an bayi. Wanda ko yake yin addu'a zuciyarsa tana can wani wurin, yana can ya shagaltu da wani al'amari, kwakwalwarsa na tunanin wani abu, ba khushu'i a ciki, ba halartowan zuciya a ciki, to wannan shine mafi nesantuwar mutane daga barin waɗanda za su yi addu'a Allah ya saurara har ya karɓa musu wannan addu'a tasu. Ya ku ƴan uwa muminai, daga cikin hanyoyin da za mu bi don samun Tsira daga halin da muke ciki da kuɓuta daga yanayin da muke ciki. Abu na biyar, mu yawaita ayyuka na gari. Aiki na gari yana sawa bayi su samu kusanci da Allah. Idan kuma muna da kusanci da Allah, to Allah zai saurare mu, in mun yi addu'a zai karɓa mana. Ku kalli Alƙur'ani mai girma, mu duba aya ta 89 zuwa aya ta 90 a cikin Suratul Anbiya. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ba mu labarin annabawa da yadda suka riƙa roƙon shi, yadda ya riƙa amsa musu addu'a. A wannan aya ta 89 zuwa aya ta 90, Allah ya ce da kuma Annabi Zakariya yayin da ya kira ubangijinsa yana cewa, ya Ubangiji na, kar ka bar ni ni kadai in rayu ni kadai in mutu in ban bar magaji ba, kai ne fiyayyen dukkan magada. Allah ya ce sai muka amsa masa roƙonsa, muka yi mishi baiwa ta ɗa Yahaya, muka kuma shiryar masa, muka daidaita masa, muka lafiyantar masa da matarsa, domin sun kasance suna yin rigegeniya, suna yin gasa da tsere wurin yin ayyukan alkhairi, kuma suna bauta mana, suna roƙonmu cikin kwaɗayin neman samun abin da suke nema da kuma firgici da tsoro na kubucewar abin da suke nema ɗin. Kenan in za ka roƙi Allah, ka haratto da zuciyarka, kana kwaɗayin samun abin da kake nema, kana kuma jin tsoron faɗawa cikin fushi da azabar Allah Maɗaukakin sarki. Allah a ƙarshe ya ce su sun kasance mutane ne waɗanda suke masu kaskantar da kansu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku ƴan uwa, mu duba Suratul Baqara aya ta 27 zuwa aya ta 28. Allah ya ba mu labarin annabinsa Ibrahim lokacin da ya zo yake daga ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail. Sun yi wannan aiki na alkhairi, sun kuma ɗaga hannu suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, suna cewa ya Ubangijinmu, ka karɓa mana, kai ne mai ji kuma masani. Ya Ubangiji, ka sanya mu mu zan musulmai masu miƙa wuya gare ka, daga cikin zuri'ar mu ma ka samar da musulmai masu miƙa wuya a gare ka, ka nuna mana wuraren da za mu tsaya don mu aiwatar da bautanka a lokacin da za mu gudanar da aikin hajji. Ka karɓi tuban mu, ka yafe mana, lallai kai ne mai yawan karɓan tuba kuma kai ne mai rahama da jinƙai. Ya ku ƴan uwa muminai, idan muka kalli kissar nan da al-Imam Muslim ya ruwaito, kissar Juraij al-Abid, mai bauta ne ƙwarai da gaske. Lokacin da abin da ya faru da shi ya faru da shi, har mahaifiyarsa ta yi fushi da shi, ta yi mummunar addu'a a kansa, Allah ya haɗa shi da makircin karuwa. Ta tafi ta je ta yi ciki, ta kuma je ta haife, ta zo da ɗan, ta nuna wa Banu Isra'ila, ta ce ga ɗan Juraiju da kuke cewa wai wani mutumin kirki, bawan Allah na gari, to wannan ɗan nashi ne. Suka tashi, dama abin da suke nema kenan. Suka je yar burkar da yake ciki, aka rusa ta, aka tarwatsa ta, aka kuma kama shi da duka. Ya ce me ya faru, mene muku? Suka ce ai za ka san me kai mana, wannan ɗan na waye? Ɗanka ne, kai kai zina da wannan matar ta haifi wannan ɗan, ɗanka ne, kana nuna kai na Allah, ashe kai mutumin banza ne. Ya ce to duk abin da za ku yi ku yi, amma ku bani dama in yi raka'a biyu na sallah. Ya yi raka'a biyu na sallah, ya roki Allah ya yaye mishi musiba da bala'i. Sannan ya juya kan wannan jariri, ya tsikari jaririn, ya ce kai jariri, wane ne mahaifinka? Jariri ya buɗe baki ya magana, ya ce wane ne wannan makiyayi ɗin mai kiwo. Sai da ya nemi kusanci da Allah da aiki na gari, sannan ya roki Allah ya yaye mishi bala'i, sai kuma Allah ya karɓi addu'arsa ya kuma yaye masa bala'i. Don haka mu riƙa roƙon Allah, mu yawaita ayyuka na gari, sannan mu riƙa yin tawassuli da su don roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana dukkan damu, ya biya mana dukkan bukatunmu, ya kuma yaye mana dukkan damuwanmu. Ga wani hadisi na Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na kasance duk abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na wani bayani ko hadisi, sai in riƙe shi. Allah ya amfane ni da wannan hadisi da na ji gwargwadon irin yadda Allah ya so ya amfane ni da shi. Amma idan wani ne ya gaya min ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, sai in ce ka rantse. Idan ya rantse sai in karɓa in yarda. Ya ce Abubakar ya bani labari, kuma wallahi Abubakar gaskiya ya gaya min, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce babu wani bawa mumini wanda zai aikata wani zunubi, ya yi alola, ya kyautata alolarsa, sannan ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, face sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Sannan sai ya karanta aya ta 135 a Suratu Ali Imran, da waɗanda idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu sai su tuna da Allah Maɗaukakin sarki, sai su nemi gafarar Allah. To wane ne yake gafarta zunubai in ba Allah ɗin ba? Ba sa kafiya, su toge, su dage, su tabbata akan abin da suke aikatawa na aikin sabo ko alfasha.
Ko aikin zunubi alhali suna sane. Ya ku ƴan uwa muminai, malaman hadisi suna cewa wannan hadisin yana da isnadi hasan. Al-Imamu Ahmad ya ruwaito da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i har ma da Ibnu Majah duka a cikin sunan ɗinsu. Ya ku ƴan uwa muminai, kafin mu ce za mu yawaita addu'a, to mu amsa wa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya umurce mu mu amsa masa, shi ma zai amsa mana a bisa ka'idarsa: falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya kira mu, ya mana umurni mu amsa kiran Allah. Abin da ya mana umurni na wajibi mu karɓa mu bi, abin da ya mana hani na haramun mu kauce mu bashi. Idan muka yi wannan, in muka roki Allah, to wannan addu'ar ita tafi dacewa da cancanta Allah ya saurare ta har ya karɓe ta, ya kuma biya buƙatar, ya yaye damuwar da ake ciki. Waɗannan guda biyar kenan. Akwai saura idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa a huɗuba ta gaba insha Allahu. Ya Ubangijinmu maɗaukaki, ya Allah mai girma da buwaya, muna kaskantar da kawunan mu gare ka. Ba mu da wani tsimi, ba mu da wani dubara sai kai. Ya Allah, ka shirya mana zukatanmu. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka juya zuciyarmu zuwa ga addininka. Ya Allah mai canza al'amura, ka canza yanayi da halinmu zuwa ga hali mafi kyawu a rayuwa. Ya Allah, muna roƙonka dukkan damuwarmu ka yaye ta, dukkan bukatunmu na alkhairi ka biya mana. Ya Allah, waɗannan mutane masu yi mana barazana a cikin rayukanmu, a dukiyarmu, a lafiyarmu, a jininmu, a mutuncinmu, ya Allah, ba mu da ƙarfin tunkaransu. Ya Allah, mun tare mun fake zuwa ga ƙarfinka. Ya Allah, ka nuna mana ƙarfinka a kansu. Ya Allah, kai mana maganinsu. Ya Allah, kai mana maganinsu. Ya Allah, kai mana maganinsu. Duk wanda ke hannunsu a matsayin kamamme, ya Allah, muna roƙonka ka kuɓutar da su, ka kuɓutar da su cikin aminci, ka dawo da su cikin iyalansu cikin natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina muslimin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imin wa qa'idin wa raqidin wa la tushmit bina a'da'an wala hasidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman allamana wa ta'allama minna. وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في إمارة المساجد يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات، واستر لهم الأورات، وأمن لهم الروآت، وخفف لهم اللوآت، واهدي لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء، يا من لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك. فرد إخواننا المخطوفين من أيدي الظالمين وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم يا من لا يخلف وعده ولا يهزم جنده، نسألك أن ترينا في أولئك الخاطفين عجائب قدرتك. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل بالكتاب والسنة والعمل بهما توفنا وأنت راض عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
Yabo da Eh, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani, sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga
Da mai rai ake.